Shi zama na 'yan uwantaka ba a da kushe, gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, Rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Duniya labari abin faɗa.
Lalle kina da kyau. Na tabbatar iyayenki ba za su so ki samu matsala ba. Idan har iyayenki sun amince sun ba mu abin da muke buƙata, ba ki da damuwa ko kaɗan. Amma in har ba su ba mu ba.
An yi garkuwa da matar deputy gwamna a tsakanin ƙauyen Kumurya zuwa nan cikin gari. Su wane ne suka yi garkuwa da ita? Domin na san kasan ko su waye.
Ba mu ba ne oga.
Ya kuke zuwa kuna damun mutane ne? Ka zo ka dafa mun mota, kana so ka bata mun mota ne? Wai barin dole ne ma a baku? Ku je ku nema mana, kana da ƙarfinka a jiki ka zo kana maula?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Eh, abokina. Ya me jikin?
Wallahi jiki da sauƙi, alhamdulillah.
Sorry. Ya kuma wa'annan mutanen sun kira?
To, ɗazu dai wayar tana kashi, amma yanzu na karɓo caji na kunna, ina ta jiran kiransu ne har yanzu.
Sorry ba.
Ga kuma Umar a kwance ba lafiya.
Sorry abokina. Allah zai bata da sauƙi da yadda Allah. Allah ya kiyaye. Da abinci mu je a ba ta taɗanci da Allah. Ya haƙuri. Ba kuma wannan da Allah ba yawa. Abokina dan ko ɗan wani wannan ne a ɗan. Sorry ba. Ku je na ɗan duba ta sai na.
Duk tsananin wuya.
Sannu mama. Sai mama tana jin jiki ba Ahmad. Allah ya bayyana Amira.
Amin amin.
Kamar wayanka ake kira ba. Ahmad.
Salamu alaikum. Sabuwar namban ce ta ma yanki.
Kai? Wannan dan iskan yayan naki yana so ya rena min hankali. Anya yana so ki bar gurin nan kuwa? Kira biyu ne masa fa. Har yanzu bai ɗauka ba don ubansa.
Duniya labari abin faɗa.
Ke? Ni yake ma wannan kallon? Eh? Kina hauka ne? Tabbas.
Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba a da kushe.
Assalamu alaikum. Oyoyo mama. Mummy, mun yi waya da ke ba shine biki gaya min zaki dawo ba?
Ba gashi yanzu na baki mamaki ba?
Kai mommy, san da zuwa.
Kin ga tsaraba ki tana nan a ciki, na zo miki da
Da gaske?
Hakan yayi daidai. Eh, zan zo insha Allah. Ku jira ni kawai, ba damuwa. A gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga labaran daki-daki. Mai karantawa Kabiru Abubakar. A yau ne kotu ta yanke ma wasu matasa uku hukuncin kisa ta hanyar rataya sakamakon yi wa wata yarinya mai suna Salma fyaɗe da kashe ta. A yau ne kotu ta wanke wani matashi mai suna Ahmad Abdullahi sakamakon zargin shi da ake shi aikata wannan laifi. Bayan kotu ta
Wai duniyar nan ina za ta da mu? A ce a halin da ake ciki yanzu manya fyaɗe, yara Fyaɗe. Ƙananan yara ma fyaɗe, dubi waɗannan. Ya za a yi Allah bai dinga jaraban mu da alloba iri-iri ba? Ni da har ina so in fita ma. Wallahi wannan abin ya kashe min jiki.
To ya za a yi? Abin ya riga kamar ya so ya fi ƙarfin.
Ke kuma zirga-zirgar me kike haka?
Daddy, kaga Momi ne ta kawo min tsarabar sarƙa na je na ɗauko.
Ga labaran daki-daki. Harkar tsaro ne sake taɓarɓarewa take yi a arewacin ƙasar nan, a inda 'yan garkuwa da mutane sai ƙara ƙarfi suke wajen tada wa al'umma hankali, wanda mun samu labarin cewa yanzu haka iyalin mataimakin tsohon gwamnan garin nan da babbar 'yarsa yau kwana 2 kenan a hannun 'yan ta'addan, wanda suka buƙaci sai an ba su kuɗi naira miliyan 30.
Gaskiya na ji daɗi tunda yanzu an taɓa nasu. Yanzu za ku ga irin ƙwaƙƙwaran matakin da za su ɗauka kan wannan abin tunda an taɓo nasu.
Magana ka gaskiya ne, Malam Musa. Duk irin talakawan da ake kamawa ake kashewa, gwamnati ta yi shiru ba ce komai a kai ba. Amma yanzu za ka ga sun yi magana akan wannan.
Ai, lalle wa'annan mutanen sun cika sun batse. Sace matar tsohon mataimakin gwamna ba ƙaramin aiki ba ne a garin nan. Wanda za su sha kaya ɗan alaji. Nuna ma ni.
Kuma har yanzu sun ki faɗan nawa ma da a ba su. Saboda suna son sai sun ja aji tukunna sannan su faɗi wasu maƙudan kuɗi, kuma na san da a ɗauka a ba su.
Duniya labari.
Hai kai baka sani ba, na fahimci baka damu kai wasa da aikinmu ko? Za mu daina waya da kai har na tsawon sati 3.
Na damu da rayuwarsu mana. Eh? Zo a kawo muku kuɗin ba, amma har yanzu ba ku yi magana ba.
To me yasa kai wasa da aikinmu? Har ka bari aka buga labarin a gidan da a labaran duniya har da jaridu.
Da gidan rediyo, kana she ba mu sani ba ne?
Hai da abin da ake yi mun san komai, muna jin komai, kaji ko?
Wallahi tallahi ba ni na faɗa musu ba. Ni ma ban san inda suka samu labarin ba. Allah.
Hai baraka ji. Wannan tamkar kana ma iyalanka barazanar mutuwa ne.
Saboda da zaran ka bari muka ji motsin 'yan sanda.
To da iyalanka za mu fara yi, ka dai ji ko?
Yanzu dai abin da nake so da ku. Wallahi ba za 'yan sanda ba su a cikin wannan harkar. Ku faɗa mun ko ina ne a kawo muku kuɗin nan, amma wallahi tallahi ba magana 'yan sanda a ciki. Ni ma na tsame su.
To shikenan, shikenan, abin da za a yi, ka saurare mu, zan sanar da kai abin da ake ciki nan da awa 1.
Amma wallahi idan har ka bari 'yan sanda suka ji
ko suka zo wajen da muke, to wallahi ka sani iyalanka ka shirya yin musu jana'iza, ka dai ji? Na she ka ji ko? Shikenan. Ke? Wannan. Dan na ƙara miki magana na ce ki zo, kika tsaya kina mun rawan sanyi, za ki san abin da zai biyo baya. Tsaya nan. Saki jikinki mana. Kin dai ji yadda muka yi da mahaifinki ko? To mahaifinki yana so ya wasa da rayuwanku. Saki jiki mana. Kashi kike ji ko me? To, shirya, komai zai iya faruwa da ke. Kin ji abin da na faɗa miki? Yana wasa da rayuwanki.
Ahmad, wai ya kuka yi da su ne?
To, mun yi waya da su. Sun ce mun in kawo ₦500,000. Idan kuma ba ni da ita, nan da sati ɗaya za su faɗa min inda zan je in tsinta gawarta.
Kai, to ka yi haƙuri abokina, in Allah yadda Allah zai kawo mafita. Kakka damu.
Me yasa kake faɗin haka, Nazifi? Mutumin da ko 7,000 tawa ta kaina ban da ita, sannan kuma 700,000 ka ce wai za a samu mafita ta ina?
Abokina, kakka damu, Allah bai ɗaura ma bawansa abin da ba zai iya ba. In Allah yadda Allah zai kawo mana mafita a game da wannan abu. Hello? Ok, Adunai. Eh, muna tare da shi. Ok, to shikenan, sai ka zo. To shikenan.
Haba ofisa. Ya za ku yi mun haka, ofisa? Eh?
Alhaji, kamar da ka ji labarin ni ma haka na ji. Amma Alhaji, ka kwantar da hankalinka, komai ya kusa zuwa ƙarshe. Insha Allah. Saboda yanzu duk mun samu wasu bayanai a kansu. Amma Alhaji, kamar hankalinka baya tare da ni. Alhaji. Na kama hankalinka bai tare da ni.
Ina ji, ina ji, ina ji.
Da fatan bai sake kiranka ba.
Ah, bai sake kira.
To shi kenan, ba damuwa. Insha Allahu za mu iyaka ƙoƙarinmu.
Duniya labari. Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba a da kushe, gulbi idan ya kai ƙasa.
Haba Asma'u, ya za ki zo ki shanya ni a nan guraren? Tun ɗazun ina nan guraren ina ta faman kiran wayanki. Kina kallo kin iki ɗaga wayata, Asma'u.
Da aka yi me?
Da aka yi me? In gaya miki na zo nan na fi ƙarfin awa ɗaya ina zaman jiranki, ki ce mun wai da aka yi me?
A ina kake kuma da wa kake?
Da ke niki, kuma a nan muke muna tare da ki. Amma ki sani, kin ɓata min lokaci. Dan na fi ƙarfin awa ɗaya a nan ina faman jiranki. Asma'u, gaskiya na kasa gane kanki kwana biyun nan. Ya kamata ki fito da abin da ke cikin cikinki. Bai kamata ki rinƙa ɓoye min abubuwan abin da ban san da shi ba. Kar ki hora ni da laifin da ban san da shi ba.
Salim, gaskiya kake so daga gare ni, kamar yadda ka san halina? Wajen ƙin ɓoye abu idan ya dame ni. Abubuwan da kake wa mutane shine damuwa na da kai. Gaskiya abin da kama wannan almajirin da wannan tsohuwar bai kamata ba.
Ta kan wa'innan ƙazaman mutanen? Ta kansu ne za ki tsaya kina ɓata min rai, kina ɓatawa kanki rai? Ba su da komai, wawaye ne kuma ɓata gari ne ma, ɓata gari ne ma, don wa'innan a cikin al'umma ma ba su da rana. Kin gani? Amma za ki zo kina ɓata min rai, kina ɓatawa kanki rai akan na.
Subhanallah. Haba Salim, kamar fa yadda kake takama cikakken mutum ne kai, haka su ma suke jin kansu cikakkun mutane ne.
Haba Asma'u.
Dakata Salim.
Asma'u.
Yanzu tsakani da Allah, idan mutum ya matsi yana so zai sai da kanshi, sai ku ringa mai irin tayin da ko ga dama. Rabin fili, ka fa san inda filin ne yake, kuma ka san darajar da fili yake a wurin nan, dan Allah.
Ni fa na yi iyaka cinikin da nake. Idan kana ganin bai maka ba, to ka ƙara gaba ka je ka tambayi wasu. Saboda yanzu ba ma tafi siyan fili ake ba, Alaji. Ana ta ciki ta ciki ake da ni na taimaka maka na siya ma. Haba. Kaga, ina jiran ka ne saboda ina da gurin zuwa, ba wai zama nake haka nan ba.
To yanzu ka ƙara mun koda 30,000 ne mana dan Allah.
Ƙwandala, ƙwandala ba zan ƙara ba. Idan na sayar, haba malam, in yayi maka a haka kawai ka bar shi, in bai yi ba ka ƙara gaba.
A to malam, ya kamata ka ɗan rage shi haka saboda ni ma in samu la'ada a ciki mana.
Shikenan, ba da kuɗin.
Ok, to zuwa ƙarfe 4 ka zo. Idan ka tashi ka zo ka amshi kuɗin, idan ka tashi zuwa sai ka zo da garanto ɗinka. Ni ma lokacin zan zo da nawa, sai ka amshi kuɗin in Allah ya yarda.
Amma da Allah kashi nake so wancan.
Ba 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 ba, ai ka sani ba maganan wasa ba ne. Yawa, to shikenan, sai an jima.
Dore maji gaba. Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Duniya labari. Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Bakin dare da maduhu akan shiga zuga, a tsuguna dige ba hali na zaɓa.